Bismillahirrahmanirrahim. Abin da ake gudu. Babi na 5. Tana jin su suna tattaunawa a tsakaninsu. Waye zai fara amfani da ita? Abin nasu kamar faɗa mutum biyu suka dage har da zage-zage. Kafin su ƙaraso da sauri Asma'u ta bi bayan mutumin da ya gama yi mata magana. Dama bai yi nisa ba. Tana ƙanƙame da jakarta ta ce ya tsaya za ta bi shi. Wani shu'umin murmushi ya yi yana ƙare mata kallo. Shi ya sa yake son aiki da su Shoki, yaran da ya biya suka tsorata ta. Addu'a kawai take yi ta bi bayansa suka miƙe wata hanya da ta yi kudu da tashar. Su Umma sun sake taruwa a falon gidanta, inda Malam Musa ya ba da shawarar a dage da addu'a da binciken mutanen da take da alaƙa da su. A cewarsa, babu wani abu yanzu mai muhimmanci a gabansu sama da sanin inda Asma'u take. Sannan ya ce, a gaskiya dukkanku kun yi kuskure a kan yacce kuka karɓi al'amarin yarinyar nan. Dukkan ɗan adam ajizi ne. Allah da ya halicce mu mai gafara ne da jin ƙai. Idan mutum ya aikata ba daidai ba, musamman abu irin nata, dole ne mu nuna mata kuskurenta, sannan kuma mu ja ta a jiki, don gudun sake faruwar makamancinsa. Mu nuna mata muhimmancin tuba da karɓar ƙaddara. Amma idan muka watsar da lamarin 'ya'yanmu saboda sun yi laifi, haƙiƙa muna tura su ne ga aikata wanda ya fi shi. Wani lokacin idan hantara da ƙyama ta yi yawa, sai kawai yaro ya fanɗare gaba ɗaya ya ce bari ya yi ta yin laifin tunda ba shi da sauran gata. Mu kula sosai, idan mutum ya yi laifi faɗa, nasiha da jan kunne ya kamata mu yi, ba share su ba har su bi hanya mara kyau. Allah ma muna masa laifi ya yafe mana duk girmansa, in dai ba shirka ba ne, balle mu 'yan adam. Wani abin yana faruwa ne domin ya zama izina ga sauran mutane. Kuma na tabbatar yadda kuka nemi tilasta ta akan a cire cikin shi ya kore ta. Sannan ta fi ku gaskiya domin cire ciki ba tare da wata larura ba ba shi da muhalli a addininmu. Allah ya tsare mana ita a duk inda take. Jikin kowa ya kuma yin sanyi da jin bayanin Malam Musa suka ce amin. Hajiya Bara'atu dai babu abin da ke damunta sai irin yacce ta rinƙa faɗar maganganu marasa daɗi ga 'yarta cikin ɓacin rai. Da ta sani bincikar ta ta yi ta ji yadda al'amarin ya faru, domin a kiyaye faruwarsa ga sauran yara. Ɓacin rai da fushi dole ne, amma yin komai cikin hikima da ilimi shi ne daidai. Da ta sani faɗa ta yi mata, wanda ta tabbatar halin da take ciki ma ya ishe ta abin kunya. Daga nan sai a kiyayi gaba. Yanzu kuwa tana iya zuwa inda rayuwarta za ta iya gurɓacewa gaba ɗaya ma. Tafiya su Asma'u suke yi a inda ta fi tunanin kasuwa ce, saboda yawan shaguna da ta gani da mutane suna kai kawo kamar ba dare ba. A bakin ƙofar wani gida suka tsaya mai ƙofa ɗaya. Sai da suka shiga ta ga ashe gidan yana da girma ta ciki. Ɗakuna ne birjik ta ɓangaren hagu, dama da tsakiya. Ga 'yan mata kamar ba dare ba suna ta bidirinsu babu mai shigar arziki, har da masu ɗaurin ƙirji. Tun daga nan Asma'u ta fara da na sanin biyo mutumin. 'Yan matan ta ga suna gaisawa da mutumin da ta biyo suna tambayarsa baƙuwa ya kawo musu ya ce i. Tafiya suka ci gaba da yi har sai da suka je ƙofar wani ɗaki daga gefe. Ɗan mukulli ya sa ya buga ƙofar ɗakin. Wata budurwa ta fito a fusace. Wani mugun kallo ta watsa musu shi da Asma'u sannan ta matsa gefe. Wata babbar mata ta fito. Doguwa ce da gani shekaru sun ja, jikinta kuma ya yi jaja-jaja alamun an ci bilicin lokacin da ake ji da sauran ƙuruciya. Ganin su Asma'u ya sa ta washe baki tana murmushi. Bulayi kai ne a daren nan? Baƙuwa ka samo mana ne? Shi ma murmushin ya yi, a ba mu wurin zama mana sai mu yi magana a natse. Yarinyar da take ta hararsa a ƙofar ɗakin matar ta kalla ta koma ciki. Ta ɗauko masa tabarma aka shimfiɗa a wurin. Sauran 'yan matan gidan kowacce harkar gabanta take yi. Mutumin da ya amsa suna Bulayi ya ce, ina shirin fita daga tasha na yi gamdakatar. Dubi tsaleliyar da na gano. Ina ganin ta na ce wannan taki ce don duk garin nan gidanki ne gidan kyawawa. Matar ta maida kallonta ga Asma'u. Yarinya ina miki barka da zuwa, ni sunana Uwar Gida. Haka kowa yake kirana. Kuma tun da kika zo gidan nan za mu taru mu share wa juna hawaye. Babu ruwana da abin da ya fito da ke bariki in dai za ki kiyaye dokar gidana shi kenan. Asma'u ta miƙe tsaye domin ta gano wane irin gida aka kawo ta. Jakarta a hannu ta ce, Hajiya ki yi haƙuri ni ba yawon bariki na fito ba. Ba zan iya zaman gidan nan ba na gode. Takalminta ta fara ƙoƙarin sakawa ta ɗan haɗa ido da yarinyar da ke tsaye a wurin. Ga mamakinta murmushi sosai yarinyar ta yi mata.
Uwargida ta yi dariya sosai. "Duk yaran gidan nan da kika gani babu wacce take yarda karuwanci ta fito yi, sai Babu ta saka ta a gaba. Ni ba zan matsa miki ba, akwai ɗaki na haya 10,000 duk wata. Idan kina so a jona injin gidan nan da ke ki rinƙa samun wuta idan babu a gari, duk sati za ki biya 500. Ci da sha da sutura kuma kowa ta kansa yake yi. Zaɓi ya rage naki, za ki zauna ne ko za ki fita ki kwana a titi?" Shiru Asma'u ta yi tana tunani, yanzu idan ta fita ina ta nufa? Matar ta katse mata tunani. "Ba na tilasta mace ta yi sana'ar da ba ta so, amma in dai ba kina da jari ko wurin zuwa ba to nan ne gidan da kowacce 'ya da baƙin cikin rayuwa ya koro ta za ta kira gida." Bulayi ya ce, "Kuma ga ta da jikin sana'ar ba, fatarta har wani sheƙi take yi, ta yi luwai-luwai. Ni da na matsa kusa da ita ma har ƙamshi na ji tana yi, shi ya sa na ce da shirinta ta fito." Ɗan murmushi uwargida ta yi sannan ta zaunar da Asma'u a kusa da ita. "Ke amarya ce ko?" ta faɗa tana ɗaga gira. "Irin ku yawanci mijin ne ba kwa so sai ku gudu. Shiga duniya ba da ka ake yin sa ba, dole ki fara ta wani wurin. Kamar yadda na faɗa miki, ko wurin zama ki samu nan gaba idan kika shafa kika ji babu abin da za ki ci na san za ki fara sana'ar da ba ta tsufa. A lokacin zan taimaka miki da kayan aiki wato maganin mata. Sannan na haɗa ki da client. A tsarin gidan nan duk wacce ta yi ciniki a gida ko a waje za ta ba ni kaso 10 a ciki. Sauran bayani dai sai kin shigo hannu. A lokacin kuma zan saka miki suna. Ni nan babu ruwana da sunan kowace yarinya na gaskiya." Yarinyar da ke tsaye a gefe ta yi tsaki. "Haba Mama, ta ce ba abin da ya fito da ita ba kenan ko dole ne?" Bulayi ya kalle ta yana dariyar shaƙiyanci. "Ustaziya Zubaida kenan, kina nan da halinki na korar mana alheri." Baki ta murguɗa masa, uwargida ta ce, "Yanzu ma faɗan da nake mata kenan, ya kamata ta ajiye girman kai ta rungumi sana'ar da na haife ta kuma na raine ta a ciki, shi ne ta fara min rashin kunya na buge shegen bakin." Asma'u ta sake kallon yarinyar sai ta ji tana son ta. Murmushi ta yi mata yarinyar ta mayar sannan uwargida ta umarce ta da nuna mata ɗaki ɗaya cikin wanda babu kowa. Babu yadda Asma'u ta iya, dole ne ta nemi muhalli kafin ta san yacce za ta fara gudanar da rayuwa. Shi ya sa ta bi bayan Zubaida. Wani ɗaki ta buɗe duk ya yi ƙura. Zubaida ta ce bari na kawo tsintsiya, ba ta daɗe ba ta dawo da yake akwai wutar NEPA, ta kunna fitilar ɗakin. Sai da ta taya Asma'u shara da goge ƙura suka karkaɗe yamusasshiyar katifar ɗakin da babu zanin gado. Bayan sun gama Zubaida ta fita. Sai ga ta ta dawo da tuwo wanda aka fara ci da ruwa a kofi. Tana murmushi ta ce Allah ya sa ki iya ci, ɗazu na fara ci Mama ta fara damuna na bar shi. Don girman Allahn da ya halicce mu kada ki yi karuwanci. Gidan nan har mace ta nemi mace ana yi. Asma'u ta karɓi tuwon da murna ta ci ta yi wa Zubaida godiya. Sannan ta ƙara tabbatar mata da cewa da zarar komai ya daidaita barin gidan ma za ta yi. Zubaida ta ce idan babu damuwa ki faɗa min abin da ya rabo ki da gidanku. Ajiyar zuciya Asma'u ta yi, insha Allahu gobe zan faɗa miki tarihin rayuwata. Zubaida sai murna take yi, har ta fita ta dawo da sauri. Ina ƙara tuna miki kada ki yi sana'ar matan gidan nan, mata da yawa da farko haka suke cewa sai an kwana biyu su fi kowa lalacewa. Ni ma ba don ba ni da wurin zuwa ba da tuni na bar gidan nan. A haka suka yi sallama. Da Zubaida ta koma ɗakin su har ta kwanta addu'a take Allah ya sa baƙuwar nan kada ta yi halin matan gidan. Ba ta da wani ilimin addini, amma ta san cewa sana'ar da ta tashi ta ga mahaifiyarta tana yi ba ta da kyau. Washegari shayi da biredinta ta ɗauka za ta fita daga ɗakinsu. Uwargida ta kalle ta ta yi murmushi. "Zubi tawa kenan, da kin ga baƙuwa kin rinƙa rawar ƙafa kenan ke a dole sai kin sa ta koma gidan iyayenta. Rayuwar duniyar nan ta wuce tunaninki fa. Ki sani duk wacce kika gani a nan to abin da ya koro ta ya fi nan muni." Zubaida ta galla wa uwargida harara ta fita. Kai tsaye ɗakin Asma'u ta wuce. 'Yan matan gidan suna ta mata dariya don sun saba ganin irin haka a wurinta idan ta ga baƙuwa. Da sallama ta shiga ɗakin. Asma'u na gyangyaɗi a zaune, ƙyamar katifar ya sa ba ta kwana a kai ba. Kusan kwana ta yi tana koke-koke da addu'o'i cike da farin cikin ganin Zubaida ta amsa mata sallamar. Zubaida na zama ta miƙa mata abincin ta karɓa da godiya ta ci. Sannan ta tambaye ta inda ake samun ruwa domin taimama ta yi da asuba ta yi sallah. "Meye kuma taimama?" Zubaida ta tambaya. Asma'u ta yi mata bayani.
Zubaida ta gamsu sannan ta sanar da ita kowa a gidan siyan ruwa yake yi, dole sai ta sayi duk wani abin amfani sannan ta tanadi kuɗin hayarta, domin an jima kaɗan uwargida za ta buƙaci ta kawo su. Bayan duk ta gama jin bayanin gidan ne Zubaida ta yi mata tuni a kan alƙawarinsu na jiya. Asma'u ta yi murmushi mai ciwo sannan ta fara sanar da Zubaida dalilin watsewar farin cikinta. Farkon labari. Alhaji Shu'aibu Yahaya sunan mahaifin su Asma'u. Iyayensa duk 'yan Kano ne kuma a nan cikin Kanon suka tashi. Su biyar ne a gidansu, shi ne na biyu. Babbar yayarsu suna kiranta Yaya Abu, sai shi, sannan mai bin sa Rabe, sai Lami da Garzali. Babansu mazan kawai yake sawa a makaranta. Saboda haka Shu'aibu ya yi karatu har matakin digiri, inda ya karanci Agric Science, harkar aikin gona. Shi mutum ne mai sauƙin kai da kirki, shi ya sa mahaifinsu yake ji da shi. Sauran 'yan uwansa kuwa kusan duk halin Hajjo mahaifiyarsu suka ɗebo, na faɗa da sa ido. Lokacin bautar ƙasa aka tura shi makaranta a wata ƙaramar hukuma a jihar Nijar, mai suna Wushishi. A can ya haɗu da Bara'atu tana ajin ƙarshe na sakandire. Farkon haɗuwarsu duk da ba ya koyar da 'yan ajinsu, soyayya ta ƙullu a tsakaninsu. Abu kamar wasa har lokacin komawarsa gida ya yi, inda ya mata alƙawarin turo iyayensa. Dama a hannun kawunta take ita da ƙanwarta Bintu. Marayu ne, ko kaɗan ba sa jin daɗin zama da matar kawun. Da ya koma Kano ya sanar da iyayensu, Hajjo ta dage in dai tana da rai ɗanta ba zai auri Banufiya ba. Duk 'yan Nijar mayu ne. Ok, duk 'yan Neja, ashe Neja, to sunan ne duk iri ɗaya. Duk 'yan Neja mayu ne a cewarta, ita a son ranta ya auri 'yar ƙanwarta. Aka yi ta jan zance ita da mahaifinsu, shi kuma ya dage Shu'aibu sai ya auri wacce yake so. Rigima sosai aka yi. Sai bayan wata 2 iyayensa suka je Wushishi, lokacin Bara'atu har ta fitar da rai. Ba wani dogon lokaci aka sa bikin ba, ga shi ko aiki bai fara ba. Wurin haɗa lefe ya sha wahala. Bara'atu ta ba shi kuɗi cikin kuɗin gadonta ya cika ya siya mata kaya masu kyau. Haka aka yi biki aka kawo amarya Kano ita da ƙanwarta Bintu, saboda ba za ta iya barin ƙanwar a hannun matar kawunsu ba ta ci gaba da azabtuwa. Wani ɓangare aka gyara musu a can gidan, iyayensa suka tare a ciki. Zaman lafiya sosai suke yi da mijinta, sai dai a wurin Hajjo da 'yan uwansa tana ganin wulaƙanci mara misaltuwa. Daga ita har ƙanwarta ba su da sunan da ya wuce mayya, ga shi dama duk suna da idanuwa tubarkalla. Duk wani aiki na gidan ya dawo wuyansu, amma ba ta taɓa ƙorafi ba. Kullum Shu'aibu sai dai ya ba ta haƙuri. Lokacin yana ta fafutukar neman aiki. A haka ta samu ciki har sau uku yana ɓarewa saboda aikin wahala. A karo na ukun ne da safe Hajjo ta shigo ta ga Bara'atu ba ta sha kunu da ƙosan da ta aiko mata da shi ba, wanda baban su Shu'aibu ne ya tilasta mata dama. Fuska babu walwala ta ce, "Au, ba ku karya ba har yanzu saboda ki jawo min faɗa wurin malam ya ce ba na kula da ke." Daga kwance inda take saboda rashin kuzari Bara'atu ta ce, "Ki yi haƙuri na ƙoshi ne." Hajjo ta yi dariya, "Yo ba dole ki ƙoshi ba, kun yi kalaci da jikana ke da ƙanwarki. Ai Shu'aibu ya gama janyo mana masifa. Nan gaba kaɗan ma mu za ku bi ku lashe." Bayan ta gama faɗanta ta fita, Bara'atu babu abin da take yi sai kuka. A wannan yanayin Shu'aibu ya zo ya same ta. Haƙuri ya ba ta kamar kullum tare da kyakkyawan albishir na cewa ya samu aiki a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria a matsayin lakcara matakin farko, kuma har da gida aka ba shi. Murna a wurin Bara'atu ba a magana. Kafin su tattara su koma Zaria ne mahaifinsa ya fara cuta yana ta ramewa. Hajjo ta sha kuka tana roƙon Bara'atu a kan ta sakar mata kurwar miji. Malam Yahaya da kansa ya rinƙa yi wa Hajjo faɗa amma ba ta haƙura ba. Lokacin Shu'aibu ya je gyaran gidan da za su koma a Zaria, yana dawowa ya tarar da mahaifinsa a kwance. Shi ne suka kai shi asibiti shi da Rabe. Likita ya duba shi aka ce maleriya ke damunsa. Magunguna kawai aka rubuta suka dawo gida. A tsakar gida Hajjo ta yi wa mijinta shimfiɗa suka kwantar da shi yana shan iska. Shi kuma Shu'aibu ya tafi siyan magani. Fitarsa ke da wuya Rabe ya ƙarasa kusa da Hajjo ya ce, "Hajjo, likitan fa ya ce ba su gane kan cutar da ke damun Baba ba. Idan ba ki yi wani abu ba duk sai mayun nan sun cinye mu." Hankalin Hajjo ya ƙara tashi. Rabe ya ji daɗin hakan, ba shi da burin da ya wuce a sa ɗan uwansa ya saki Bara'atu, shi kuma ya aura. Tun farkon haɗuwarsu ya ji yana son ta. Duk wasu alamu ya nuna mata inda ta yi masa tatas, shi ne ya koma zugo Hajjo suna musguna mata. A dalilin ba ta son haɗa shi da ɗan uwansa ne ya sa ba ta tona masa asiri ba, tunda dama babu mai ƙaunarta sai mijinta, ko ta faɗa ƙila ba za su yarda ba. A fusace Hajjo ta ce, "Bara'atu, fito nan muguwa mai mugun nufi." Bara'atu tana kicin ta fito da sauri ta Durƙusa. Lokacin bacci ya fara ɗaukar Baba amma hayaniyar Hajjo ta sa ya farka. Sai da ta gama hararta sannan ta dubi Rabe. "Fita ka nemo min abokanka majiya ƙarfi ko da biyu ne." Murmushin mugunta ya yi wa Bara'atu sannan ya fita. Ba jimawa suka dawo su uku. Hajjo ta tashi ta nuna musu Bara'atu da Bintu, "Ga su nan, so nake yi ku sa su tsallake malam sau bakwai ko na samu su saki kurwarsa. Bari na je na ɗebo garwashi na kunna turaren mayu." Bara'atu ta yi matuƙar razana ta soma roƙon Hajjo ta yi haƙuri. Ko kallon su ba ta sake yi ba ta yi gaba abinta tana masifa. Ganin haka ya sa ta kama hannun Binta za su shiga ɗaki su rufe, Rabe ya fizgo ta. Suna ihu da kuka ya riƙe Bara'atu. Wani ƙato ya ɗaga Bintu yana tsallaka Malam Yahaya da ita a kafaɗarsa. Malam Yahaya jiki babu ƙwari ya kasa tashi sai daga kwance yake ƙoƙarin yi musu magana, amma babu mai sauraron sa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.